Cikin tafiya da kokowar sai an samu mata sauƙi, Abdulrahman Tchiani da shi da tawagarsa ta CNSP sun yi wani kyakkyawan dubiya zuwa ga abin da ya shafi karatu na al'umma. Sai suka ɗauki wannan matakin da yake nuna cewa dolin dole fa masu makaranta ta kuɗi su rage wani abu na kaso kusan 20% na abin da ya shafi versement da ake yi, kuɗi da ake biya na makaranta. Wanda wannan ba ƙaramin tunani ba ne ba idan aka yi la'akari da yadda wasu suna so su yi makarantu, amma irin waɗannan makarantun na kuɗin, amma farashin ya hau, ya yi hawan da ko suna so ba za su iya yi ba. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ƙarin haka, muna masu ba da shawara mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani su ƙara dubawa akan abin da ya shafi makarantun gwamnati, su ma a ƙarfafa su, a inganta su, tare da tabbatar da kyakkyawan gudanarwa ta harkar ilimi da kuma makarantun gabaki ɗayansu. Duk da mun ga hukuncin da aka yi a bara na cewa dukkan wani mushe da yake karantarwa a cikin makarantun gwamnati, to ya haramta gare shi je makarantar kuɗi, wanda da haka suke yi. Cikin wannan abun ana iya samun ƙalubale ko kuma akan samu ƙalubale da yawa. Malami bai yarda ba ya kuskure ma zuwa can wancan makarantar ta kuɗi, amma yana iya kuskure ma makarantar gwamnati. Allah ya taimaki shugaban ƙasa, Allah ya taimaki wannan tafiyar ta CNSP.